Su Ne Sanadi, littafi na takwas. Dole na bar ƙasan, na gaji. Let me call my dad. Ya faɗi haka tare da miƙewa zaune. Wayan shi ya ɗauka ya kira namban Daddy, amma bai yi picking ba. Ya ci gaba da kiran shi sai da ya mishi miss call 24, amma dai bai ɗaga ba. Daga ƙarshe masa text kamar haka. A littafi da ya gabata, wato littafin Su Ne Sanadi kashi na bakwai, inda muka kwana kenan in ba na manta ba. To, a halin yanzu cikin kashi na takwas ɗin za mu ci gaba. Daddy, I'm sorry, I'm sorry bisa abin da na, I'm truly sorry. I hope you find it in your heart to forgive me. I want to tell you that I want to travel out of the country. Daddy, ka yi haƙuri ka yafe mini. Da fatan za ka amince da buƙatata. Yana karantawa yana kammalawa ya tura wa Daddy. Kwanciya ya yi tare da ajiye wayan nan akan ƙirjin shi. Yana tunani zai sai da motan shi tunda dai ba shi da wadataccen kuɗi a hannun shi da zai fita. Yana cikin wannan tunani ya ji wayan shi ya yi ƙara. Ɗauka ya yana buɗe saƙon, bisa mamakin shi sai ya ga alert da aka turo masa na $30,000 daga daddyn shi. Da sauri ya miƙe zaune yana mamaki, ya sake jin alamar shigowar saƙo. Yana buɗewa ko ya ga daddynsa ne masa saƙo da cewar ka je London wurin daddyn London, wato babban wan Daddy kenan, and make sure ka tabbatar da ka kai abin da ya kamata kuma ka yi masters ɗinka a can. If you need anything, text me, kai min saƙo, don't try to call me. Nan take ji jikin shi ya ƙara yin sanyi ba kaɗan ba. Sabon master kuma, sannan ya kammala master ɗin shi, alaman dai ba yanzu zai dawo ba kenan. Nan ya ji kawai tafiyan mata fita daga ran shi. Ɗaukan wayansa ya tare da sake rubuta masa saƙo, "Please Dad, can I come to say goodbye? I miss you." Ya tura masa. Da ya reply ɗin shi da capital tare da cewar no. Bai ƙara cewa komai ba. Ya je shirya komai, ya ɗauki traveling document ɗin shi wanda suna tare da shi, ya kira Aminu Kano Airport, ya yi booking na jirgi zuwa Lagos. Baby kan dai a halin yanzu cikinta wata 5 kenan, amma saboda rashin hankali bata san tana da ciki ba, saboda cikinta bai yi wani girman a zo a gani ba. Sai dai kirjinta da suka yi mugun cika saboda girma da suka yi. Kullum cikin ciye-ciye take yi. Momi da Baba Asma'u suna bata kulawa sosai, ko me take so shi za a yi mata. Ko a cikin NBC ta kalli tallan abinci ta gani, sai dai ta ce shi take so. In ba a samu ba ta rinka kuka kenan. Har momi ma sai ta yi kuka kafin ta samu nutsuwa. Allah sarki. Farko kenan daga cikin littafin Su Ne Sanadi kashi na takwas, wadda ya samu aiki daga Zuwaira. Yayin da ni kuma mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe na karanto muku shi nake cewa mu je zuwa idan jin yadda za ta kaya. To, wannan kenan. A ci gaba da labarin mu kuwa, a ɓangaren Aslam, sati ɗaya a Lagos kafin ya tattara ya wuce London. Yana zuwa London ya isa gida, sai da daddyn London ya kira daddyn Aslam ya tambaye shi Aslam ba shi da lafiya ne ko ma haka duk ya lalace? Yana tambayar shi lafiya kuwa, ya kasa ce masa komai. Daga ƙarshe Daddy cewa ya ka tambayi Aslam ɗin in yana da wata matsala, ni dai ban san abin da ke damun shi ba. Yayan Daddy wanda ya kasance babba a gare shi yana London ne, ‘ya'yansa uku, biyu sun girmi Aslam, autansu shine wanda ya kasance sa'an Aslam. A ɓangaren a cikin babban gidan kowa da nashi ɓangaren, Aslam ma nashi daban, baya damuwa da kowa, kowa harkan gaban shi yake. Da ke daddyn London baya zama sosai saboda rikakken business tycoon ne, koyaushe yana cikin tafiye-tafiye daga wannan ƙasa zuwa wancan ƙasa. Matar shi kuma medical doctor ce. Gidan dai koyaushe yana shiru, a dining kawai ake haɗuwa, amma most of the time manyan 'ya'yan daddyn London wanda suka kasance Ismail da Aliyu ba su cika zuwa dining ba saboda kwata-kwata ba su cika zama ba. Satin Aslam ɗaya a London amma bai haɗu da Ismail ba, bai sa sha ido ba. Suna zaune a dining area wadda girmanta ya isa a gina two bedroom flat daga ɓangaren kuwa. Can sai ga Ismail tafe cike da kwalisa, kana ganin shi ka ga riƙaƙƙe kuma cikakken ɗan boko, ga class ga kyau, saboda dukkan su Ismail ya fi su kyau nesa ba kusa ba. Daga nesa ya hango Aslam ya canza fuskarsa. Kai, wa nake gani kaman little brother Aslam?
Ya faɗi haka tare da ƙarisowa kusa da su. Aslam ya yi murmushi ba tare da ya ce komai ba. Zaro ido Ismail ya sai da ya tabbatar da cewa Aslam ne a zaune. "Little brother, what happened to you?" Still Aslam murmushi yake yi amma bai ce masa komai ba. Kallon Daddy da Mommy ya yi before ya ce wani abu. "Daddy, Mommy, what is wrong with little brother Aslam? Ya zo nan jinya ne? Na ga ya canza kamar ba shi ba." Daddy ya yi reply ɗinsa da cewar, "Exactly abinda ni ma na gani kenan, amma da na tambaye shi ya ce nothing is wrong with him." Girgiza kai kawai Daddy. "To yaushe ya zo?" "Last week." Faruk autansu ne ya bashi amsa wadda ke sa ran Aslam zai amsa masa. Harara Ismail ya bi shi da shi. "None of you bother to tell me. Remember, kar ka kuskura ka ƙara kamin wani zance. Me yasa baka faɗa min tun da ya zo ba? Amma fa brother, ka ce kar in zo ɓangaren ka in har ba kiran emergency ba ne. To shi wannan ba emergency ba ne da ba za ka zo ka faɗa min ba? Ba ku ganin yadda ya koma ne kamar yadda yake most handsome little brother Aslam? Ka dubi inda ya koma." Ya yi magana cike da nunawan shi akan Aslam. Murmushin jin daɗi kawai Aslam ɗin ya yi saboda yadda Ismail ke nuna damuwa da kulawa akan shi kowane lokaci. Aliyu sai cin abincin shi yake saboda dama shi halin ko in kula gare shi. Miƙewa tsaye Ismail ya yi kawai, "Little brother, let God go to my side." Aslam kaman jira yake ya miƙe suka bar wajen. Suna isa wani katafaren falo suka zauna da shi da Aslam akan kujera ɗaya suka zauna. Kallon shi da idanun shi idanu cikin ido tare da cewar, "Me ke damun ka? Little brother, tell me what is the problem?" Tambayan da yawa Aslam kenan. Aslam girgiza kansa ya tare da cewar, "Nothing is wrong with me. You know, ka sani na tsani ƙarya, so tell me me ke damun ka." Shiru Aslam yayi kafin ya samu damar bashi magana. Hawaye ya fara zubowa daga idanun shi. Take hankalin Ismail ya tashi. "Come on, ka daina acting tamkar wani mace. Just tell me what the problem is." Aslam ya shiru yana tunanin ya faɗa mishi abin da ya faru ko yau dai ko ya shiru, domin ya gaji da ɓoyewa, yana buƙatar wadda zai bashi shawara ya rarrashe shi akan wannan matsala, kuma ya sani Ismail shine kaɗai wadda zai haka. Nan fa ya fara zayyana mishi abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe. Ismail ya miƙe tsaye cike da razana da mamaki. "Kana nufin baby, yarinyar da na ji familin mu ana ta magananta suke kira da babyn Aslam ne?" Gyaɗa masa kai kawai Aslam ya "Damn, kai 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 kai! To shekarunta nawa ne haka duka?" Cikin kuka Aslam ya ce, "Shekaranta 14." Ya salam, shekaranta 14? For how long? Wata 6 kenan. Kai ma kenan ka wahalar da kanka. Shekara 14 kan wahala ai ka sha. Kawai wannan kishi ruwa yake kashewa, amma dai wallahi kai abin da ba daidai ba. Anyway dai duk abin da ya faru dai ya riga ya faru, amma nan gaba in kana cikin matsala ka kira ni kawai domin mu san ya za a yi magana, mu san yadda za a yi a gyara. You know I love you more than those sauran yan uwa. Kuka kawai Aslam ya kamar wani ƙaramin yaro, abin tamkar yau abin ya faru yake ji. To a ɓangare ɗayan kuma an ce Momi da Baby ba su Najeriya, amma duka lambobinta na waje ba su shiga. Dafa shi Ismail ya "To bar kuka, kila ta canza layinta ne." Girgiza kai Aslam ya, "Ina ji a jikina Momi da Baby ba su bar Najeriya ba. Akwai dai abin da ke faruwa ne." Shiru Ismail yana tunani. "But last time na ji Daddy na murna wai mominka tana da ciki." Da sauri Aslam ya zaro ido. "My mother pregnant? My mom? Baka sani ba kenan." Girgiza kai Aslam ya yana mamakin maganan da Ismail ya faɗa mishi. Maybe wannan dalilin ne shine yasa kawai ta bar Najeriya. Amma kuma to me zai sa ta tafi da baby? To idan bata tafi da baby ba, za a ajiye maka babyn a wurinka ne? Dukansu suka yi shiru na tsawon lokaci. Aslam ya ce, "Kuma Demos, abin da ke yafi damuna ma, ina matuƙar son baby." Dariya Ismail ya tuntsire da shi. "To ai ko ka so baby ko ka ƙi ta, kai zaka aure ta. Amma in ka gama mallakar hankalinka, ita ma a lokacin ta girma." Wani sanyin daɗi Aslam ya ji a cikin ranshi, amma ya san da ƙyar hakan ya faru saboda ta tsane shi, kuma ya san babu zancen auren dole a familin su. "Ka gama masters ɗinka ne?" "A'a, Daddy ya ce zan ci gaba da karatu a nan in gama masters. To gobe za mu leƙa Oxford mu gani." Haka suka yi ta hiransu, inda Ismail ya sanarwa Aslam cewa shi ma yanzu zai aure. Yarinyar a Saudiya take, a can kuma za a yi komai.
Ya ce mishi ma kar ya gaya wa kowa abin da ya gaya mashi, ya zama sirri tsakanin su abin da ya faru. A ɓangaren baby kan dai wahala take sha sosai, haka zalika wahala take ba wa momi, saboda kullum duk sanda cikin ta yi motsi sai ta yi kuka akan dole wai ita a cire mata cikin nan kawai. Haka za ta zauna tana kuka ta riƙa dukan cikinta, sai sun yi da gaske take barin haka. Gashi in babu banda shagwaba ba abin da take musu, gashi ba ta rashin lafiya sai shegin kwaɗayi har ma da na tsiya, ga kukan da take yawan yi babu gaira babu dalili. Yau dai suna zaune a falo da ita da momi. Baba Asma'u kuma tana kicin tana dafa mata indomie saboda ta ce shi take so. Suna cikin kallon MBC Bollywood aka fara tallen pad. Kallon momi ta yi tare da cewa, "Momi, wata na 2 fa ban karɓi pad ba." Murmushi momi ta yi, "To me yasa baki amshi pad ɗin ba?" "Saboda ban ga menstruation na ba, baya zuwa min kwata-kwata." Shiru momi ta bata ce komai ba. Ita kuma baby ido ta zaro waje. "Momi, to ai na tuna. Counselor ɗinmu ta ce mana idan mace ba ta ganin menstruation ɗinta, to hakan na nufin tana da ciki." Gaban momi ne ya fara faɗuwa, bata gama wannan fargaban ba ta ji irin dama wannan rana take tsoro. Tana cikin wannan fargaba ta ji baby na cewa, "Kuma ai an ce mana momi, idan har namiji ya taɓa mace ciki za ta yi." Da sauri ta zaro ido waje cike da razana, momi ma kallonta kawai take da mamaki. "Momi, ya Aslam ya taɓa ni, to hakan yana nufin ya min ciki kenan? Shi yasa wani abu yake yawo a cikina." Kuka sosai ta fashe da shi, kuka ta yi a wannan ranar ba kaɗan ba. Kukanta da take a wannan rana ya bambanta da na sauran ranaku domin yau tausayin kanta take ji. Momi rungumar ta yi, ita ɗin ma kuka ta fashe da shi, tana cikin wani yanayi. "Momi, don Allah ki kira min ya Aslam ya zo ya cire min wannan cikin, ba na so." Cikin kukan da take ne ta ci gaba da kuka, momi ma na taya ta. Nan fa ta bar kuka ta fara dukan cikinta, wai dole sai dai an cire cikin nan, ba ta so. Lallashin duniya momi ta yi mata, amma ina, kuka sai karuwa yake. Daga baya zazzaɓi ya rufe ta. Momi ne ta kira daɗi da sauri ta sanar da shi halin da suke ciki. Nan da nan ya dawo gida, da ƙyar ya rarrashe ta ta yi shiru, shi ma sai da ya ce mata tabbas zai kira Aslam ya zo ya cire cikin shi. Nan ya kira doctor, doctor ya zo ya mata alluran bacci, sannan ya gaya wa momi su bi a hankali da ita, idan ba haka ba cikin zai iya samun matsala yadda take bugun cikin nan. Allah sarki. A gefen Aslam kuwa, yanzu dai ya murmure saboda kulawan da Ismail ke bashi, ya rage tunani ne kaɗai ke damun shi. Har kofi wai har ofis suke zuwa tare da Ismail. Ya fara masters ɗin shi a Oxford da Ismail, inda Oxford University ya fara. A wannan lokacin har mancewa yake da matsalan da take damun shi saboda Ismail baya bashi daman da zai zauna shi kaɗai balle ma ya yi tunani. Ko bai je makaranta ba, to lallai zai kai shi ofis ya yi aiki. Amma yau an kira shi emergency a ofis, kasancewar shi ɗin ma doctor ne. Aslam ne yake kwance yana tunanin mommy da baby. I can't believe mommy na da ciki. Ta yaya? How comes after all these years? Wai ashe mommy tana da ciki? Ƙara juyawa ya yi tare da tunani, Allah dai ya sa da gaske ne, ni ma zan samu ƙani kenan na jini. Daɗi sosai ya ji idan ya tuno da batun cikin mommy. At the same time kuma yana addu'ar Allah ya sa dai ba wasa Ismail yake mishi ba. San baby kam dai tamkar ana hurawa ne a cikin zuciyar shi. Bebin Aslam, lallai kam yaushe zan sake a ido ne, yaushe zan sake a idanuna? Ko da duka na zaki, hakan zai zamo min jin daɗi a gare ni. Tunani iri-iri yake har bacci ya awon gaba da shi. Su momi kam dai yanzu an gama shirye-shiryen tafiya, za su tafi ne da Baba Asma'u. Rigima dai kan kullum cikin yinta take, wai dole ne sai an kira Aslam ya cire mata cikin. Ko tafiyan da za su yi ma sai mata suka yi gurin Aslam za su kai ta domin ya cire cikin ɗin. Hakan ne yasa rigiman ta ya ragu. Doctor ne ya kira wani abokin shi doctor wadda suka yi karatu da shi a can university, amma yana aiki ne a Las Vegas. Ya sanar da shi zuwansu domin a ba wa baby extra kulawa, extra care. A wannan lokaci ko cikin baby yana wata 8 kenan. So lokacin da suka tattara suka isa komai, shine doctor ya wa baby komai. Nan da sati 3 sai da suka yi settling na komai, sannan mommy ta fara sayayyan kayan baby. Amma abin mamaki shine ko kaɗan ba ta son a yi maganan jariri ko jaririya a gabanta. Abin har tsoro yake ba wa mommy don ta san tsanan da take yi wa Aslam ne zai koma kan abin da za ta haifa. Sati ɗaya da yin Komai da komai na tafiya suka yi shopping. Wurin sai da kayan jarirai suka tsaya domin ƙara wasu kaya. Suna shopping Momi ta ɗauko waɗansu haɗaɗɗun kaya na jarirai tare da cewar, "Wannan kayan suna da kyau sosai." Ta yi magana tare da nuna wa baby, sai kawai ta fashe mata da kuka tare da cewar, "Ni wallahi wallahi ku kai ni gurin ya Aslam ya cire min wannan cikin. In ba haka ba in na haihu zan kashe." Ai bata gama magana ba Momi ta rufe mata bakinta. "Kar ki kuskura ki ƙara furta irin wannan maganan, babu kyau, bana so." "Momi, wallahi da gaske nake, iya gaskiya na nake faɗa miki, muddin kuka bari na haihu sai na kashe abin da na haifa. Ki yi haƙuri, nan da sati ɗaya za a cire miki ciki. In kika kuskura kika ƙara furta irin wannan zancen, ranki zai ɓaci, kin ji na gaya miki." Gyaɗawa Momi kai ta yi ta ci gaba da kukanta. Rungume ta Momi ta yi. A haka suka gama shopping ɗin kayan jarirai suka koma wurin shopping ɗin kayan baby, amma duk abin da aka ɗauka mata matsayin nata sai dai ta ce ba ta so. A haka baby ta ci gaba da rigima. Ranar cire jariri yayi, da wuri aka kai ta asibiti. Lokacin operation yayi aka kai ta theater room. Nan fa baby ta fara kuka, Momi ma kuka take yi, har ma da Baba Asma'u. "Please Momi, ki shigo ciki ki tsaya daga ki zo ciki dan Allah, kar ki tsaya daga waje, ni tsoron su nake ji. Momi please, kar ki bar ni ne kaɗai." Haka ta yi ta kuka har aka mata allura ba na barci ba. Sambatu dai kala kala ta dinga yi musu, har ma cewa take, "Momi, ki gaya wa Aslam ban yafe mishi abin da ya mini ba, Allah zai saka mini." Momi na waje tana ganin abin da ake daga ciki, ba ta jin abin da baby ke cewa, sai dai goge hawaye da Momi kawai take yi. Bayan an gama yi mata allura ne aka sa operating machine inda ya tsaga cikinta. Su doktoci ne suka ɗauki ɗan ɗin. Momi ido ta zaro waje tana murmushi duk da hawayen da ke fita daga idanunta. Ɗan sai wutsul wutsul da ƙafafu yake, fari ƙal da shi, daidai setin fuskan baby kan jaririn yake. Ɗaya daga cikin doktocin ne ya tambayi baby, amma sai ta kau da kanta gefe, hawaye yana zuba daga idonta. Mashin ɗin nan ne ya yi wa wurin filasta nan da nan kuwa, yadda ba a ganin komai, ba za ma a fahimta ba, kaman ba a tsaga wurin ba. Nan take wuri ya koma daidai. Ƙaran jaririn da aka yi da ya ne aka gyara komai aka kai shi ɗakin jarirai. Har zuwa lokacin ba a bar momi ta ga bebin ba. Ita ma baby gyara ta suka yi aka kai ta ɗakin hutawa na tsawon lokaci. Bacci ne ya gaba da ita. Ɗakin da aka kai baby, Momi ta shiga tana tarar da ita tana bacci. Gefen fuskanta ta shafa tare da goge mata hawayen da yake malale a wurin. Nan kuma ta sanar da Daddy an yi operation ɗin kuma it was successful. Hawaye Daddy ya zubar sannan ya fara kiran family ya gaya musu Momi ta haihu. Murna ne ya katame ba kaɗan ba wurin yan uwa da abokan arziki. Daddyn London cewa ya fa a gaya musu asibitin nan da take a Las Vegas nan za su je. Da ƙyar Daddy ya shawo kanshi akan ya bar zancen zuwa Las Vegas, amma dai su cewa suna komawa Najeriya to za su taho. Wani daɗi Aslam ya ji da aka ce Momi ta haihu. Kiran layukanta duka ya dinga yi amma baya shiga. Kiran Daddy yana ringing bai ɗauka ba. Daga baya ya masa sako kamar haka: "Good afternoon, Dad, how are you and the business? Please and please, Dad, I want to see my mom and new brother. Can I come home? Ko da na rana ɗaya ne." Ya tura mishi. Bayan kaman awa 2 ya ga reply tare da capital number capital ya yi masa "No". Iya abin da ya tura mishi kenan. Jikinsa ya yi sanyi daga ganin reply ɗin daddyn shi. Nan kawai ya ji muryar momin shi shine jin daɗin shi, amma babu dama. Baby sai da ta yi awa 4 tana bacci ta tashi. Bata daɗe da tashi ba aka kawo baby cikin farin tawul. Miƙewa momi ta yi tare da karɓan ɗan ɗin. Ƙura mishi ido ta yi tana kallon irin ikon Rabbi, domin kuwa da shi da Aslam babu abin da ya bambanta su, kamannin su ɗaya, har ma tawadan Allah da ke wurin kunnen Aslam shi ma yana nan da shi a wannan wuri. Hawaye ne ya taru a idanun Momi, shi ma jaririn kuka fara yi, alaman yana neman abincin shi. Dama Momi ta san cewa baby ba za ta shayar da shi ba. Ɗagowa ta yi ta zauna tana jijjiga jaririn. Baba Asma'u ta kira ta kawo mata baby bag ɗin da suka zo da shi. Nan take ta haɗa masa milk ta ba wa jaririn a cikin feeding bottle ɗin. Nan take shanye ta sai koma bacci. Baby ta kalli Momi. "Momi, ki fita da shi daga ɗakin nan. Ba na son ganin shi." "Saboda me?" "Ba na son shi, Momi. Ki gaya musu su tafi da shi, ba na son ganin shi." "Ki bar wannan magana fa baby, stop saying that. Ki ɗauke shi a matsayin ƙanin ki, na gaya miki."
Mamaki ne ta kalle ta, maƙale kafaɗa ta yi alaman a'a. Da ta ga Momi bata fita da shi ba, ta juya musu baya. Sati ɗaya suka yi suka koma inda suka kwana. Kwanan Sultan 3 da haihuwa Daddy ya iso Las Vegas. Watan su 2 da haihuwa suka dawo Najeriya. In ka ga Baby, ba za ka taɓa cewa ita ta haifi Sultan ba, saboda ta maida jikinta ta yi kyau sosai. Tunda ta haihu bata taɓa ɗaukan shi ba, hasali ma bata damu da harkan shi ba. In suna falo da Momi, to ita tana ɗaki. Har tsanan da take wa Sultan yana ba wa Momi da Daddy tsoro. Hakan ne yasa Momi ta sha alwashin ba za ta bar Sultan shi kaɗai da Baby ba saboda gudun matsala. Suna komawa Najeriya suka koma cikin katafaren gidan nan da aka yi kwana 7 ana shagalin suna. Mutanen London da na England sun zo, inda maman Baby ta ji daɗin ganin Baby da yadda take tamkar Momi ne ta haife ta. ‘Yan suna suna ta mamakin kamannin Sultan da Aslam ba kaɗan kaɗan ba. Lokacin suna, Aslam ya ƙara tambayan Daddy akan ya zo, amma dai Sul bai yadda ba. Kullum cikin waya suke da Momi. Wannan kenan. Hotunan Sultan sun kai kala 100 a cikin wayar Aslam wanda Momi ta tura mishi ta social media. Shi kanshi yana mamakin kamannin shi da Sultan ba kaɗan ba. A cikin kallon hotunan nan da yake ne ji ƙaunar yaron nan ya shige cikin jikin shi da jinin jikin shi. Har tunani yake akan ya je Najeriya ba tare da Daddy ya sani ba, amma Ismail ya hana shi don cewa in yi haka Daddy zai ƙara jin haushin shi, don haka kada ya bari Daddy ya ƙara jin haushin shi, ya bari ya sauko da kanshi. Amma yanzu ba shi da gurin da ya wuce burin da ya wuce ya ga Sultan, don wani lokaci idan ya kira Momi yakan ce mata ta sa dariyan Sultan ko muryan shi ya ji. Momi sai dai ta biye mishi, musamman ma in Daddy baya nan. Yanzu Sultan ya yi shekara 1 kenan. In kun gan shi yana ƙara fitowa. Baby kuma tana shiga, ta shige SS1 yanzu. Ita Baby ta ƙara komawa big madam, domin in ka ganta za ka yi tunani irin manyan manyan matan nan ne. Sadiq yanzu yana zuwa gidansu Aslam time to time don ganin Baby kawai. Har yanzu tsanan da ta yi wa Sultan kamar ana ƙara shi ne, domin ko kallon ta yayi sai ta mishi kallon banza wadda zai sa yaron ya tsorata, har ma sai wani lokacin ya fashe da kuka. Ba ma kaman yanzu da kamannin shi da Aslam ya ƙara fitowa, domin in ta kalli Sultan tamkar tana kallon Aslam ne. Kuma haka zalika yakan sa ta ta tuno da wahalhalun da ta sha ranar da Aslam ya yi raping ɗinta da kuma lokutan da ya dinga kwakwakule ta. Hakan ne yasa ko kaɗan ba ta son kallon Sultan daidai da saƙon ɗaya. Haka yasa Momi ba ta barin Sultan tare da ita, duk da Momi da Daddy suna mata magana kan ta bar hakan ɗin, amma still bata bari ba. Shi kan Sultan yana son Baby, saboda da zaran ya ganta zai fara mata dariya, yana miƙa mata hannu, balle yanzu da ya fara takawa. Idan ya je gurinta ture shi takan yi. Cikin ikon Allah babu wanda ya san da cewa ba Momi ce ta haifi Sultan ba. Gashi wani irin so da ƙauna da Daddy suke yi wa Sultan, yaron yana da shiga rai sosai da sosai. Aslam a yanzu ya gama masters ɗin shi da komai da komai da degree, master degree ɗin shi. Ya fara aiki a airport a matsayin injiniya. Kuna ganin shi ba za ku gane shi ba saboda yadda ya kasance ya yi kyau. Gashi ya yi fari tas kaman Balarabe, ga wani kyau da ya ƙara. Allah sarki, abin da ya ba a ce ba komai. A halin yanzu shekaran shi 4 kenan da wata 2 da barin Najeriya. Ya yi nacinsa iya naci ya koma gida, har ya haƙura. Kullum cikin kallon bidiyon Sultan yake yi, son Baby kamar zai kashe shi, amma ya san da ƙyar ta so shi. Haka yasa yake searching ko Allah zai sa ya samu wata ta wata ya haƙura da Baby, amma still dai bai samu ba har yanzu. Har yanzu ya san cewa in bai samu Baby ba, ya san za a samu matsala. A can Najeriya kuwa Baby har ta rubuta WAEC, ita ma ta koma big girl with class. Komai nata normal normal ne, gadiri kamar ita ta yi kanta. A yanzu ne Momi take da na sani rashin koyawa Baby sa kaya, sa manyan kaya. A yanzu ne kyanta ya ƙara bayyana da komai da komai, duka kayanta kuma ƙanana ne. Momi ta ce dole dole ta sa normal dressing, ta ce manyan kaya nauyi gare su. Momi ne ta yi mata faɗa har ta gaji ta ƙyale ta. Irin wayayyun 'yan matan nan ne, gashi ta iya style kala kala, tamkar wata Beyonce wadda ta ɗora in ta ɗora hotonta a Instagram, sai kawai dai in Beyonce ta ɗora ita ma ta yi irin shi. Soyayya suke da Sadiq sosai. Iyayen Sadiq sun yi sun yi aure amma ya ƙi.
Cewa ya in dai ba Baby ba sai dai rijiya. Haka yasa iyayen shi suka mishi uzuri da sharaɗin cewa da zaran Baby ta gama secondary school za su nema mishi aurenta. Yanzu kan kullum suna tare da Sadiq. Daddy dai bai ce komai ba. Abin na damun Mommy, ita ta san Aslam na son Baby, duk sanda suka yi waya sai ya tambaye ta. Sultan ya zamo big boy shi ma, abinka da ɗan da ke shan allurai da duk abubuwan da ya kamata. Kana ganin shi za ka yi tunanin ya yi shekara 6, alhali ko 4 bai kai ba. Ya fara zuwa school, gashi da brain kaman ainihin uban shi. Yau dai dukansu suna zaune a General Falo, ga wani fim da ake yi amma babu mai kallon fim ɗin. Daddy kallon magazine da ke hannun shi yake, Baby chatting da Sadiq take, inda yake sanar da ita cewa ya kusa isowa gidansu. Mommy na chatting da Aslam, sai Sultan da yake game da iPad. Bayan minti 30 aka kwankwasa ƙofa. Murmushi ma Baby ta san cewa masoyinta ne. Ɗaya daga cikin masu aikin gidan ne ta je ta buɗe masa ƙofa. Sadiq ne sanye da gizinansa, sai kamshi ke tashi, ya shigo falo suka gaisa da Mommy da Daddy. Shi kuma Sultan da gudu ya je faɗa jikin shi, kasancewar sun saba. Sadiq bai zauna a falo ba, direct garden ya wuce riƙe da hannun Sultan. Baby miƙewa ta yi ta bi bayan su, kasancewa ita kullum cikin haɗuwa take. Bayan 'yan sakwanni Sultan ya shigo falo yana kuka. Daddy ya kalle shi. Daddyn Sultan, "Dad, Sultan, wa ya taɓa ka?" "Aunty Baby ce ta kore ni daga wurin uncle." Ya yi magana yana shafa ƙaramin kanshi kan fuskar shi. Mommy kan ta saba, saboda in ka ga Sultan na kuka to Baby ce sanadi. Daddy ne ya rungume shi yana ba shi haƙuri har ya yi shiru ya ci gaba da game ɗin shi. Mommy kallon Daddy ta yi, "Daddy, I want us to talk." Daddy ajiye magazine ɗin hannun shi ya tare da mai da hankalin shi wurin Mom. "Ina jin ki." Dan gyara zamanta Mommy ta yi, sannan ta fara magana da cewar, "Maganan da zamu yi akan Baby ne, ba ka ganin ya kamata a haɗa ta aure da Aslam? Ka san ba namijin da zai aure ta ya ga mutuncinta saboda abin da ya faru." Shiru Daddy yana sauraren ta. "Shi Aslam ɗin da kanki ya ce miki yana son ta ne, ko kuma ita Baby ne ta ce miki tana son Aslam? Yarinya da tsanan da take wa Aslam har ya shafi ɗan da ta haifa da cikinta, wannan hakan ne za a haɗa su aure da tsana?" Mommy bata ce komai ba sai kallon Daddy take. Ya ci gaba da cewa, "Wani irin zama kike so su yi a zaman auren? Na san ba ta son shi, amma hakan za a yi. Kuma ina da tabbacin family za su ji daɗin hakan ɗin. Abin zai yi." Daddy ya ɗan yi murmushi ya ce, "Ita Baby ganin mu za ta yi mun tauye mata haƙƙi. Ɗanmu ya mata fyaɗe, ta yi ciki sanadin haka. Ba ta so, mu muka sa ta ta haifi ɗan. A yanzu kuma ga wanda take so, sai mu ƙara tauye mata haƙƙi. Ba zan iya ƙara shiga haƙƙinta karo na gaba ba." Shiru ta yi tana tunani kafin ta ce, "To na ji, amma my dear, please, I beg you in the name of Allah, ka bar ɗana ya dawo gida. Na yi missing ɗin shi da yawa. Shekara 5 ban sa ɗana a idona ba saboda hukuncin da kai masa. Ka yafe mishi haka. Ba ka gani rabo ne da ya riga ya rantse tsakaninsu?" Ta yi magana muryarta har ya sauya, tana shirin yin kuka, amma abin da ya bata mamaki shine yau bai ɗauki maganarta da zafi sosai ba kamar yadda take in ta mishi magana a baya yake ɗaukar maganar da zafi akan dawar Aslam, faɗan da yake mata. Sultan da yake game ya ji muryar Mommy kamar mai kuka, ya kalle ta. Ƙwallon da ya gani a idanun Mommy ne ya je da sauri ya ajiye iPad ɗin da ke hannun shi, je wurin Mommy. "Mommy, why are you crying?" Da sauri Mommy ta goge hawayen da ya zubo daga idonta. "I'm not crying, my love." Hayewa cinyar Mommy yana kallon Mom. Daddy ne ya ce, "Oh ho, one condition da zan yarda da shi da dawowarsa ɗaya ne." Da sauri ta ce, "Anything." "In ya dawo ya nemi mata ya yi aure." "No problem, na amince." "Are you sure? Za ki sa shi ya aure?" Daddy ya tambaye ta. "Insha Allahu." Daddy bai ƙara cewa komai ba, ya ɗauki wayan shi. Yau Aslam ya dawo daga ofis a gajiye, don haka direct ɓangaren shi ya nufa. Yana zuwa ya cire kayan jikin shi, ya shiga ya yi wanka. Ya jima kafin ya fito. Ya fito da wuri da tawul. Bai daɗe da fitowa bai ji wayan shi na ringing. A tunanin shi Mommy ce, amma yana ɗaukan wayan ya ga Daddy ne. Bisa mamakin da yake fuskan shi ya saurin ɗaukan wayan da sallama. Daddy bai amsa sallamarsa ba. Ya ce, "Make sure ka dawo gida before next week." Zai yi magana Daddy ya katse wayar shi. Tsayawa ya yi da mamaki, maimakon ya yi murna sai ya ji gaban shi na faɗuwa cike da nazarin me zai zo ya tarar a gida. Ya ta tunani kala-kala. Allah sarki. Daddy ya yafe min kenan? Tambayan da ya wa kansa kenan. Bakin gado ya zauna still ɗaure da tawul.
Namban Ismail ya kira, kasancewar yanzu baya gida saboda ya yi aure da Diya. Bai daɗe da fara ringing ba ya ɗauka. "Little brother, how far?" ya tambaye shi daga baya ɗaya ɓangare na zuciyar shi kafin ya ce, "I'm fine, yaya." Ɗan dariya ya ce, "To shikenan, kar ka ja mini rai mana. Me ya matsalar ɗin? I magana, just go to straight the point." "Daddy ya ce in koma gida next week." "Ba na gaya maka ba? Duk da kowa ya san daddyn ka na da temper, na san dai akwai time ɗin da zai wuce." Shiru Aslam ya bai ce komai ba, inda Ismail ya ce, "To shikenan, na ji muryanka kaman baka son hakan. To shikenan, ni ma a nan zan huta." Me kuke tunani zai faru kenan? Ya koma gida, gashi baby za ta yi aure da wani, shi kuma son ta yake yi. Ya lamarin zai kasance kenan?